Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kwamar Isa Jafar Ƙofar Na'isa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan tifa ta ƙasa reshen jihar Kano.
A matsayinka na ciyaman na wannan ƙungiya ta Union of Tippers, Suppliers and Quarry Employers of Nigeria Kano Chapter, ina ka kalla da kake ganin ya kamata ka fara ta nan domin ganin an sami gyara?
Na zo da haɓaka zaman lafiya da neman haɗin kai da dukkanin al'umma ɓangarorin daban-daban. A nan ne idan Allah ya sa aka samu shine ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali za ta zauna, kuma kowa ya san cewar shugabanci ya zo yana aiki. Shi shugabanci da adalci yana gudana kuma ya zauna lafiya.
Duba da ƙorafe-ƙorafe da mutane suke yi, musamman ma akan hanya ta Madobi, sakamakon irin tuƙin ganganci da 'ya'yan ƙungiyar ku kan yi. Wane gyara kai ƙoƙarin kawowa domin ganin cewa wannan ƙorafe-ƙorafe ba a ƙara samun su ba ko kuma sun ragu?
Alhamdulillah, samun wannan ƙungiya mai albarka, dama ina ciki a matsayin financial secretary, kuma na tsaya takara na ci, ma'ana na zama shugabanta. Wannan ƙalubalen na san da shi kuma na shirya masa. A yanzu haka na yi kwamitittuka dukkanin faɗin jihar Kano, ba iya wannan hanya ta Madobi ba, kowane ɓangare, domin me membobinmu su je lafiya, su zauna da al'umma lafiya, su dawo lafiya. Insha Allahu nan da ɗan gaba kaɗan, in Allah da wannan al'amari na samun haɗarurruka da ake akan hanyar Allah da zai ƙare da yardar Allah.